الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا. فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم إليه صراطا مستقيما. يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد. فإن كانتا اثنتين فلهما الثلثان مما ترك. وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين. يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء عليم. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الإخوة في الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Al'umma, yau muna 7 ko? Yau 7 ga watan 1, shekara ta 2014. Da yarda Allah, Allah ya kawo mu wannan gari na Faguwa, ƙaramar hukumar Dutsin-Ma, Katsina State, Nigeria. Ya al'umma, mun zo wannan gari ne don tunatar da junanmu saduwanmu da mahaliccinmu shine Allah. Ya al'umma, ba mu zo wannan wuri don aibata wani ko tozalta wani ko cin huska ga wani bil'adam ba. Abin da ya kawo mu shine mu gane hanyar da za ta fidda mu ya zama rayuwar duniyar da muka zo ba mu yi nadama ba. Duk irin abun da ka mallaka duniya, in ka je lahira baka dace ba, sunan abun aikin banza. Yanda ka gan mu nan zaune muna magana, to shi ma hisabi, inna zalika la haqqun, inna fi
إن ذلك لحق تخاصم أهل النار.
Inna zalika la haqqun takhasum ahlun nar. Misla ma annakum tantiqun, zai zama inna fi zalika la haqqun, ko ya zai kasance misla ma annakum tantiqun? Jashi.
إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد.
To mu gangara haka, ɗauko babban wau ɗin gaba ɗayan shi mana.
والقرآن المجيد.
Allah ya ce wal Qur'an. Alƙur'anin nan majidun, mai daraja, mai girma, yana daga cikin abun lura ga mai hankali. A kawo abu dai a ce duk mai iyawa ya kawo kamar shi. Tun iya sanin rayuwarka ga tarihi na ba da tarihin shekara dubbai duniya tarihi.
Amma kuma an gaza kawo kwatankwacin wannan littafi. Yau an ce shekara 1400 da wani abu, amma an yi, an yi, an gaza kawo kamar shi. Amma kuma in aka yi mota, duk inda aka yi shekara 20 da yin ta, da ka kalle ta sai ka ce, "Kai, Turawan da sun yi jahilci." Duk irin abin da aka yi, inda ya shekara 20, da ka kalle shi ka dibi wanda aka yi zamanin yanzu, sai ka ce da jahilci ne wannan abu. Amma kuma tun da aka yi Alkur'ani shekara 1000 da wani abu zuwa yanzu, an ce a kawo kamar shi, an gaza kawowa. Shin wannan bai isa aya ba? Shine aka ce wal Qur'anil majid, bal ajibu.
بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب.
Bal a'a, su mutane ajibu, sun yi mamaki, an ja'ahum munzirun minhum, dan mai gargaɗi ya zo musu daga cikinsu. Abinda kullum mutum ke mamaki, ka san mutum nan garin uban shi kwaɗin ƙasa yake ta yaɓe, sai Allah ya tada shi ya zama mai wa'azi, sai ka ce, "A'a, wai ba yaron nan ba ne na wajen Sule mai gini?" Shi ne abin mamaki. Ai sai a ce, "A'a, nan wa uban shi shi ya mana wannan yaɓen, amma kaji shi zai zo ce a to ai shi ba magana uban shi ya zo ya gaya ma ba, magana Allah ya ce ai magana yaɓe daban, ai magana Allah kuma daban." Shine bal ajibu, mutane sun yi mamaki, an ja'ahum munzirun minhum, wai dan mai gargaɗi ya zo masu daga cikin su, dan sun ga sun san shi, shine suke mamaki. Wa qala, faqala al-kafirun, sai kafirai suka ce, inna hadha la shay'un ajib. Sai suka ce wannan abun abun mamaki ne, saboda shi dai Annabi Muhammad dan Makka ne, ba wani bako ba ne, kuma maraya ne. Allah kuma ya tada shi ya ce shine manzon ƙarshen zamani. Sai karatu ya ce,
أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد.
Suka ce, a iza mitina, yanzu in muka mutu, wa kunna turaban, muka zam turɓuwa, za a maido mu mu sake wata rayuwa daban? Suka ce zalika raj'un ba'id, wannan dawowa ce mai nisa, abu ne wanda bai yiwa kawai. To kaga in ba arne ba, kai da babu sonsomin ka kwata-kwata aka yi ka, ina ga an taɓa yin ka, tada ka ne za a yi? Yanzu tsohuwar da ta tuka tuwo sai ɗumame ya gagare ta. Shi ma mutumin an yi shi, tada shi ne ya zo yana mamakin tada shi. Ai kamata ya yi mamakin yin shi da aka yi. To ba magana a tada ka bayan ka mutu ba. Qad alimna ma
قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ.
Allah ya ce idan ka mutu aka sa ka ƙasa, qad alimna ma tanqusul ardu minhum, duk abin da ƙasa ta tauye daga cikinsu, Allah ce mun san da zaman shi. Da aka rufe ka, ai gara ta ci, zago ya ci, an gurgure ƙashinka, wani ya bi ƙasa, wani ruwan naka na jikinka ya narke ya shiga ƙasa. Allah ce duk abin da ƙasa ta ɗiba ciki na san da zaman shi. Domin wa indana kitabun hafiz, a wurin mu akwai littafi tsararre wanda an san yadda rayuwar taka take. Bayan wannan,
بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج.
Bal, su dai mutane ƙyale su, kazzabu bil haqqi lamma ja'ahum, sun ƙaryata da gaskiya lokacin da gaskiyar ta zo masu. Fahum fi amrin, suna cikin wani al'amari marijin na shakku, akwai kokonto, ba su yarda da hisabi ba ne. Dan inda ka yarda da hisabi, ba ka cewa, ba a ce ma yi abin da za ka je. Yanzu in aka ce maka ka je, ana kiran ka, ka je ƙofar gidan Shema na Dutsin-Ma inda ya dawo, wannan babban gidan, ka je ka anso miliyan, kuma ka tabbata in ka je amsowa za ka yi, ka ce a bari dai sai da safe? Ka tabbata magana babu shakku. Yanzu da ka je gidan nan na hanyar Katsina na cikin Dutsin-Ma na Shema, a ce miliyan 1 da ake rabawa, wanda ya zo ya ce kaga tawunan nima na anso, layi ake yi.
Ko ƙasa ya gungura.
Sai ya je. To tun da kaga mutane an ce ku yi aiki kaza, in kuka je lahira a sa ku aljanna, aljanna ka ta yi miliyan, kaga sun ki aikin, shakka suke. Shakku ne. Ko baka faɗi shakka kake ba, to shakka ce.
Gaskiya ne.
To ai tun da in kana musun tashin alkiyama, to mutuwa tana yiwa kai shakkunta. Tun da kaga ubanka ya mutu, duk yaƙin da ya ci ubanka, ya ci kuma mahaifin uban naka, kai ka san bai barin ka. Kuma abun nan ko wasa ne, duk wanda ya ce ma to shi huɗɗaka da shi faɗan nan ba da gaske ba ne, wasa ne. Amma cikin wasan sai kaga ya kashe ubanka, ya zo kan uwarka ya kashe, ya je ya ƙara kashe uban ubanka. Wannan wasa, ka yarda wasa ne? To tun da kaga Allah ya kashe ubanka, ya kashe kakanka, ya bi sarkin garinku da tsohon liman. In ka bincika garin nan akwai tsohon liman da ya mutu, akwai tsohon sarki da ya mutu. To duk wanda ya yi wannan, ka san maganar da yake yi ba da wasa ba ne. Ko su suka yi niyya suka mutu, tsahin da suka mutu nan garin? Akwai wanda asibiti ya mutu. Ka san ko duk wanda ka gani asibiti, to in ka gan shi lahira kai shi akai, ba da son shi ba ne. Dan zuwan shi asibiti abin da ya so ya miƙe. Da ka ga mutum ya musu asibiti, to in ka gan shi lahira kai shi akai. Afalam yanzuru.
أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج.
Wanda aka ce za a tada ɗan adam bayan ya mutu, to shi ɗan adam ɗin da yake shakku, sai Allah ya lissafa wasu ayyuka wanda in a wuya ne a ɗabi'a ta ɗan adam, abun ya fi wuya a wurin shi. Shin afalam yanzuru, mutane ba sa dubawa ne, ila sama'i, zuwa ga sama, fawqahum, ga ta nan sama da su, kaifa banainaha, yadda muka gina ta, wa zayyanaha, kuma muka ƙawata ta, kuma wa ma laha min furujin, bata da wasu ƙofofi. Ka diba halittar ɗan adam fa, an halitta ta, an ƙawata ta, kuma babu ƙohohi a cikinta. Da ka diba ga ta nan normal. To ƙasa kuma fa?
والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج.
Allah ya ce wal arda, ita ma ƙasa, madadnaha, mun shimfiɗa ta, wa alƙaina fiha rawasiya, kuma mun jefa duwar watsu a cikin ƙasai, wa ambatana fiha min kulli zaujin bahijin, mun wato tsirar da kowane irin nau'i ga yanan gwanin ban sha'awa in ka diba shi kore shar. To ginin sama da ƙasa, shin ga ɗabi'ar ɗan adam bai fi ɗan adam ya halitta ba? Da ana jin wuyai da bai fi ba? Don an ce la khalqu samawati wal ardi akbar min khalqin nas. Halittar sama da ƙasa sun yi girma fiye ga halittar ɗan adam. To ya al'umma, wanda ya yi ɗan adam ya tsira wata guda ɗaya, kuma watan nan shi ya wadaci samman bakwai dukkansu, an ce waje alal kamar fihin na nura. Kuma watan idan ka gan shi nan garin, da za ka hau jirgi in ka je maka ka diba sama, za ka ga watan, kuma shi ɗin ne ba wani ba ne. Gudun da kai cikin jirgi baka tsere mai ba. Kuma nan yake kai yawo duk duniyar nan, ko ina watan yana nan, in ka gan shi tsakiya yana nan, haka rana. Kuma ba ita ce Allah ba, baiwa ce ta Allah. Tabsiratan.
تبصرة وذكرى لكل عبد منيب.
Tabsiratan, wannan abun lura ne.
Gaskiya ne.
Wa zikira, kuma tunatarwa ne, amma gawa? Li kulli abdin munibin, ga duk wani bawa mai mai da al'amari ga Allah. Halittar sama da ƙasa ta isa ya mai da lamarin shi ga Allah.
Gaskiya ne.
To wa nazzalna.
ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد.
Ya ce wa nazzalna minas sama'i ma'an mubarakan. Allah ya ce kuma muna safkar da ruwa daga sama Mai albarka, wanda bayan an halicci saman an halicci ƙasan, to akwai wani arziki da ake yin shi wanda da shi ne mutanen da halittun suke zaune. In aka riƙe wannan arzikin, to duniyar ta fasa zama duniya kuma. Kowa ya mutu, da an riƙe ruwa ta ƙare kuma. Da tsiro da ɗan adam da mai lumfashi da mai ganye, duk abin da ka sani sai ya ƙone ya mutu. Fa ambatna fiha jannatin wa habbal hasid. Sai Allah ya ce mun yi ga sunan ga gonaki nan iri-iri, wa habbal hasid, da kuma ƙwayar da ake girbin ta, gero, dawa, masara, wanda ɗan adam zai ji daɗin rayuwarsa. Kai banda ta girbin ma akwai wan nakhla.
والنخل باسقات لها طلع نضيد.
Wan nakhla, ga kuma dibino, basiqatin, masu tsayin gaske, wanda su ba girbe su ake ba, sai dai a hiddo 'ya'yan a jira su ƙara wasu. Aka ce laha ɗal'un nadid, suna da 'ya'ya masu narkewa wanda in ka sa baki an yi ne dan ka ji daɗi kai ma Allah bauta. Duk wanda ya ci wa Allah ni'ima kuma ya saba wa Allah, wannan bawa ya shiga uku. Wannan abun fa rizqan.
رزقا للعباد. وأحيينا به بلدة ميتا. كذلك الخروج.
Sai aka ce wannan abubuwan duka da kaji an lissafa, rizqan lil ibad, arziki ne ga bayi. Duk abin da ka gani duniya an yi shi ne don ɗan adam ya ji daɗi kawai da shi da aljan. Duk abin da idon ka ya gani kowane iri ne, an ce huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an ne, naku ne, an yi maku ne kawai. Ranan nan dan kai ne, watan nan dan kai ne, tauraron nan zaman ka yake yi. Idan ka diba ka ga shanu da awaki da raguna suna yawo, dan kai ne. Wasu dan ku yanka ku ji daɗi, wasu kuma ku aza masu kaya su kai maku inda ba ku iya kaiwa. Duk abin da ka gani, in wani wuri ka ga yayi kore shar, an yi shi dan ɗan adam ya gani ya ji daɗi.
Gaskiya ne.
Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce rizqan lil ibad wa ahyayna bihi baldatan maitan. Wannan abun arziki ne ga bayi, kuma mun raya ƙasa da shi, ƙasar da ta riga ta mutu, to da ruwan ake raya ta. Idan watan 7 ya kama, zaka ga ko ina ƙasa ta ƙeƙashe ta bushe, ba wata ciyawa mai kore. Allah ce yadda wannan ƙasa ta mutu, da mun yi ruwa sai ta dawo ta kore shar. To kazalikal khuruju, haka in mutum ya mutu ma haka zai hito kuma. Allahn da ya raya ƙasar bayan ta ƙeƙashe ta kore, to shi zai raya mutum kuma bayan ya mutu.
Gaskiya ne.
Amma kazzabat.
كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وفرعون وإخوان لوط.
Aka ce amma ayya, duk irin wannan abubuwa da aka ba da bayani, kazzabat qablahum qaumu Nuh, kafin mutanen Muhammadu su zo su fara ja da magana Allah, aka ce mutanen Nuhu sun ja da ita tuni.
Gaskiya ne.
Eh, wa Adu, haka Adawa ma sun zo sun ja, ba su kai labari ba. Wa Fir'aunu, haka goga Fir'auna shi ma ya ja. Wa ikhwanu Lutin, haka kuma ƴan uwan Lutu su ma sun ja, ba wanda ya kai labari. Yaya?
وأصحاب الأيكة وقوم تبع.
Kullum.
كل كذب الرسل فحق وعيد.
Sai aka ce wa Adun wa Fir'aunu wa ikhwanu Lut wa ashabul aika, ga kuma mutanen Shu'aibu su ma sun ja, ba wanda ya kai labari. Wa qaumu Tubba'in, da kuma mutanen Tubba su ma sun ja, ba wanda ya kai labari. Sai aka ce kai, wa Adun wa Fir'aunu wa ikhwanu Lutin wa ashabul aikati wa qaumu Tubba'in kullun kazzaba rusula, dukkan su sun ƙaryata ma'aikan nan, amma fa haqqa wa'id, sai narkonmu na azaba ya afku a kansu. Sai Allah ce to afa ayina.
أفعينا بالخلق الأول.
بل هم.
بل هم في لبس من خلق جديد.
To lura da kyau, waɗannan bayi da aka ba da labari, aka ce ma akwai mutanen Nuhu, aka ce akwai mutanen Ludu, aka ce akwai su goga Fir'auna. Duk rishin kunya kaka, in aka faɗi Fir'auna ka tsara mai. Eh, Dole yaro ma ya ce rara rara, dole sai an sara mai kenan. Eh? To shin sai Allah ya ce, afa ayina bil khalqil awwali, shin mun gajiya ne game da halittar farko? Akwai wani wanda ya gagare mu aka ce ai wani kadai ya rage? To yadda waɗancan ba su gagara ba, yanzu ma ba mai gagara, ba mai gagara. Balhum, ƙyale su, su dai mutane, fi labsin, suna cikin kokwanto, min khalqin jadidin, game da halitta sabuwa, bayan sun mutu a maida su sabuwar halitta, shakka suke. Amma wala qad
ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما، ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه.
Dole.
ونحن أقرب إليه من حبل الوريد.
Allah ya ce walaƙad haƙiƙa khalaqana al-insana, ai shine maf'ulun bihi. Allah ya ce mun halicci ɗan adam, kuma wa na'lamu, muna sanin, ma tuwaswisu bihi nafsuhu, abunda ransa take kokwanto game da shi. Duk abunda kake kokwanton shi, ai a cikin zuciyarka an yi wa'azi, zuciyarka ta yarda da wani abun, wani abun kuma ka tsaya kana ta tunani. Allah ce wannan tunanin da kake mun san da zaman shi, domin wa nahanu aqrabu ilaihi min hablil warid. Mu ne muka fi kusa da jijiyar wuyanka. Duk yadda jijiyar nan taka ta wuya take kusa da kai, Allah ya ce to ni na fita kusa da kai. Ya al'umma, mu ji tsoron Allah. Wajibi ne abin da Allah ya faɗi mu yadda. Kokwanto kawai kai shakku cikin zuciyarka ka ji ɗar, Allah ce na san da zaman wannan shakkun da kai. Kaga yanzu za a zo a yi wa'azi, a ja aya, a fassara, a ce a koma Qur'ani, wani zai ce i tabbas hakika magana Qur'ani kan an san magana Allah ce, amma a ce duk magabata su ba su ce komi ba. To ai su mabiya ne, ce ake su bi su ma zaman su lahiya su yi ni su bi. Zaman su lafiya su bi. A ƙa'ida ne ita doka, wanda ke kafa doka abu ɗaya ne, ko a jiha kuwa ba a naɗa gwamna biyu.
Gaskiya. Wannan ma wa'azi ne babba.
In aka naɗa abun zai yi? Aka ce inda ana yin abun bauta guda biyu, da a ce akwai wani Allah sama akwai wani ƙasa. Law kana fihi ma alihatun illa Allahu lafasadata. A wani wuri ma aka ce kai izan lazhaba kullu ilahin bima khalaqa. Allah ce da a ce abun bauta biyu ne, Allah sama daban na ƙasa daban, to izan lazhaba kullu ilahin bima khalaqa, da kowane abun halitta ya ce da abun da ya halitta, wannan ya zuciya ya ansha nashi. Kamar yadda yanzu idan an ce za a gyara muku masallaci, shikenan sai wane ya zo ya fara gyaran masallacin, shi ba a naɗa shi gwamnan ba, haka kawai shi shigi, to shi gwamnan in yayi niyyar yana iya fasawa. Sai aka ce kai wala ala ba'dhum ala ba'dhin, da wani Allah ya nemi ya kai ma wani hari, da na sama zai ce zai yi ruwa, na ƙasa ya ce to ka dai san inda zaka sa su, ba dai bisa ƙasa ta ba.
Gaskiya ne.
To ita doka kawai Allah ke ba da doka, sauran bayi bi shine nasu kawai. Karatun mu ya ce
إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد.
Allah ya ce wa nahanu aqrabu ilaihi, mu muka fi kusa ga shi dan adam, min hablil waridi, daga wannan jijiyar wuyan nan tashi, Allah ce mun fi shi kusa da ita. A yaushe? Idh yatalaqal mutalaqiyani, lokacin da masu haɗuwa biyu suka haɗu, an yamini wannan ya zo ta dama, wa an shimali wannan ya zo ta hagu, qa'idun a zaune. Duk lokacin da wane ya zo, wane ya zo, kuka zanna kuka fara mitin ko shawara ko wani bayani da kai da shi, Allah ce ina wurin haka kuma ce yaya.
ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد.
Ma yalfizu min qawlin, a lokacin da kuka haɗu kai da wani ɗin, ma yalfizu min qawlin, babu wanda zai furuci da wata magana ƙwara ɗaya, Illa ladaihi, sai dai gaba gare shi, raqibun, akwai mai tsaro, atidun, yana halarci a wurin. Duk sadda zaka tofa magana akwai wanda zai rubuta. Yaya?
وجاءت سكرة الموت بالحق.
Allah ya ce kada fa kumance kai da aka ce duk kalmar da zaka tofa lallai akwai mala'ika a wurin, sai an rubuta wannan kalma. To yaushe za a fiddo kalmar ka ganta kiri-kiri? Waja'at sakaratul maut bil haqq. Magagin mutuwa zai zo bil haqq, da gaskiya ba shakku, da gani ka san mutuwa ce. To yaya?
ذلك ما كنت منه تحيد.
Da wannan magagin mutuwa ya zo, karab ga ka ga mutuwa, kuna gamewa sai a ce maka zalika ma kunta minhu tahidu, wannan shine abin da ka kasance kana goggoce mawa. Ba irin gociyar da baka yi ba. In za ka tsallaka titi sai ka diba gabas, ka diba yamma, sannan ka samu ka tsallaka. Idan ka shiga obatakin kai sauri ka rage giya. Duk tsoron mine ne? Mutuwa. Ka je samu ka daɗe. Sai a ce to duk goggociyar ka yau kun game. Ai ba wanda bai taɓa yin ɗaro ya haye ba ko? Duk wanda ya san ya fara rayuwa, ya fara mu'amala a rayuwar duniya, ko kai ɗan shekara 15 ne, ka taɓa yin ɗaro. An taɓa auna ka, musamman direbobi da ke kan kwalta, kullum kullum sai an auna ka, kai ma sai ka yi awon naka. To gashi kuma duk wanda ka gani nan ai ya haye a wancan awon da aka taɓa yi baya ko? To akwai radda in mutuwar ta zo ko ta wace hanya sai kun game, sai a ce to duk goggociyar ka ta ƙare yau. Wannan
ونفخ في الصور. ذلك يوم الوعيد.
Aka ce wa nufikha, za a yi busa fa nan gaba, fi suri, a cikin jikunnan bayi. Sai a ce zalika yawmul wa'id, wannan ita ce ranar narko. Wajen.
وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد.
To akwai waɗanda suke cewa karatun da Alhaji Sulaimana mai tafsiri ya yi ɗazu na cikin hadisi, wanda ya kawo bayanin hadisi, hadisi ya ce in aka je lahira mutane za su riƙa yawon neman ceto. A je wajen Nuhu ya ce ai ni ma na yi addu'a an hallakar da mutane, ni ma ban san yadda za ta faru ba. Kuma wannan abin amsa ne aka ba da. Addu'ar da Nuhu yayi ya ce Allah mutanen nan kada ka bar ko ɗaya. Kafin yayi wannan addu'a ai akwai abin da Allah ya masa wahayi. Wa uhiya ila Nuhin annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana. Wa uhiya ila Nuhin, an yi wahayi zuwa ga Nuhu, aka ce annahu, yadda al'amarin yake kai Nuhu, Allah ya ce mashi lan yu'mina min qaumika, cikin mutanenka ba wanda zai ƙara yin imani nan gaba, illa man qad amana, sai dai wanda ya yi imani da can kafin yau, amma nan gaba ba wanda zai ƙara imani. To waɗannan mutanen ya rage masu? To in ba ya masu baka addu'a ba, me zai tsaya yi? Ai an ga mashi ba wanda zai ƙara imani. Kasu ba ai shi ma bayanin da ya shi Nuhu kenan, cewa ya rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyaran, dayyaran magidanci ɗaya kada ka bashi a ƙasar nan, domin innaka in tazarhum, in ka ba su, yudillu ibadaka, za su halakar da bayanka ne, wala yalidu, ba su haihuwa kowa illa fajiran, sai dai fajiri, kafara mai yawan kafirci. To tunda magana ta zama haka nan, gaya man abin da ya rage musu. Sai ya roƙo musu bala'i kawai. To kuma lahira ya yi nadama wannan magana?
Ba su duba Qur'ani ba suka yi.
Kaga rashin sanin Qur'ani ne. Da aka zo kuma wajen maganar Ibrahim, aka ce za a je wajen Ibrahim, Ibrahim ya ce ai na yi ƙarya uku, ai ya jahilin Qur'ani. Sai aka ce wace kalma ce ta Ibrahim da zai ce yayi ƙarya? Kai dai ka ce wa Ibrahim annabin Allah ka ce yayi ƙarya uku, kai wani irin arne ne duniya? Yanzu in na zo na ce tsohonka yayi ƙarya biyu ma kila sai an raba mu, sai dai in kai shege ne ba ɗan kirki ba ne. Amma ni ne gabana mutum ya zo ya ce ma ubana yayi ƙarya uku. Haba algafarta mana, ko ɗaya ka ce yayi ai ba za mu daidaita ba. To balle annabin Allah Ibrahima, ai kalmar ita, ai a musulunci da yare kowane iri akwai kalmar da ake ce ma gatse. Ko babu shi? Allah ma yana yin irin ta a Qur'ani. Umarni zai baka ya ce yi kaza, kuma in kai kwal ubanka za ka ci. Akwai shi a Qur'ani. Ko babu? Allah ya ce afaman yulqa fin nari Khairun amman ya'ti aminan yawmal qiyama. Ya tambaya ce, shin wanda aka jefa wuta shi yafi zama alkhairi ko ko wanda ya shiga aljanna? To sai Allah ya ce in dai kun gane wannan, to i'malu ma shi'tum, ku je ku yi abin da kuke so. Yaya in ka je kai abin da kake so kuwa? Ba umarni aka baka aka ce je kai abin da kake so ba? To in kai ni zai faru? Ai ka tsaye ne ai. Ai Qur'ani larabci ne. Sannan a wani wuri Allah ya ce ranar Juma'a in kuka je kuna sallah tare da Annabi, kada wata shagala ko wani kasuwanci ya ɗauke ku. Amma wa idza ra'aw tijaratan, idan kuka kasuwancin nan aw lahawan ko shagalan ta fiye muku akan sallah, to infaddu ilaiha, ku tafi ku je ku sallah, ku je ku tafi wajen kasuwancin. Wa tarakuka qa'iman, ku bar Annabi su barka kai kaɗai ka tsaya kai sallah, duk su tafi in sun ga kasuwanci ya yi musu. Umarni ne aka ba da. Yaya in mutum ya tafi kuwa? Ai ko umarni ne Allah ya ba da, ya ce ku tafi kasuwanci in kun ga yayi.
Ba kyau.
Kamar mutum ne ya zo ya tadda wani suna hayaniya da wani, ya ce bugu ne za ka yi, to buga shi. Buga shi ne. Ai ka umarni ya baka ka buga, to buga shi mana. Ai ka san abin da zai biyo baya.
Gaskiya ne.
To wannan shi ake kira amru tawbih. Umarni ne amma na tawbih. Zargi ne. To shi ma wannan Ibrahima, wannan kalmar da yayi, sai suka ce me ya karye? Ai ya sare gumaka. Da ya sare gumaka, aka zo aka tambaye shi, aka ce wa ya sare gumaka? Ya ce a'a. Ya ce qala bal fa'alahu kabiruhum haza. Ya ce babban sunan ai shi ya sare su, fas'aluhum in kanu yantiqun. Ku tambaye su in suna magana. To ai wannan abun sai da ya zo ya gaya musu kahin ya yi abun. Ya ce wa tallahi la akidanna.
وتالله لأكيدن أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين.
Za su tai wajen tsahe-tsahe sai ce, to kun ga waɗannan gumakan naku, wa tallahi na rantse da Allah, la akidanna asnamakum, sai na zo na yi makirci na ratattake gumakan nan naku, ba'da an tuwallu mudbirina, bayan kun koma kun tafi.
Gaskiya ne.
Ya gaya musu ko bai gaya musu ba? Suna tafiya kuwa faja'alahum juzazan, sai ya sanya su suka zama tattaka, ya sassare su, illa kabiran lahum, sai dai babban shi kadai ya bari, la'allahum ilayhi yarji'una, ko za su dawo su bincike. Shin bai gaya musu ba? To da ya zo aka tambaye shi aka ce waye haka ga gumaka, ce ku tambayi babban mana, shi yayi. Ba gatsai ba ne? Gatsai ne.
Gaskiya ne. Dama sun san bai iya yi.
Eh, sun san bai iya yi. To lura da wannan karatu, karatu ne ake yi na shirgi da ba da dama mutum bai san Qur'ani ba, baka san inda Qur'ani ya fito ba. Kai abin da ka sani hadisi, abin da ka sani fiqihu, amma Qur'ani baka da tilawar shi. Kuma daidai da littattafai ko huɗubar Juma'a za ka yi sai ka diba, tun ta gado da aka rubuta maka, tun ta Shehu Usman. Irin aina Fir'auna, aina Hamana, ko aina Karuna, sun mutu ai. Kana tambaya wanda ya mutu?
Ba tambayar renin wani. Lallai yan uwan shi ne, shi yasa.
Gaskiya ne.
To yanzu misali, shi wanda ka zo kana tambaya kana cewa aina Fir'auna, aina Karuna, aina Hamana, in ya ce ma ga yani za ka yi ne? Yanzu da a taron wani zai miƙe ce ga ni nan, ni ne Karuna, bai ma yadda shi din ne. To kuma dan mi ka tambaye tunda an baka amsa ba da za ka yi ba?
Wannan masallacin ba a sallah ranar.
To kaga zaman ka lahiya, ka bar wannan tambaye tambaye, ka karanta Qur'ani. Kawai magana ta kare. An kana tambaya abin da kana tambayar mushe.
Kuma matacci ne.
Eh. To sai aka ce wannan yawo, shin in aka tashi daga kabari a lahira, shin za a yi wannan yawo a je wajen Nuhun nan, a je wajen Ibrahim ana neman ceto, a je wajen wa, a je wajen wa? To a lahira ya abun yake? Sai arama ya ƙara janta da kyau, kowa ya ji, ka ji, ka ji da kyau, wa ta'iyaha uzunun wa'iya, wa ja'at kullu nafsin.
وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد.
Ranar da za a tada alkiyama, Waja'at kullu nafsin, kowace rai za ta zo, ma'aha, tare da ita, kana bullowa daga cikin kabari, za sa'iqun, mai kora ran zai zo, wa shahidun, halarce, gashi gashi, kana miƙewa mala'ika zai ta sake ka. Shine waja'at kullu nafsin, kowace rai za ta zo, ma'aha, tare da ita, sa'iqun, akwai mai kora ta. Kaji sa'iq ko sunan direba da Larabci, sa'iq mai korawa. Shi yasa sai a ce sa'iqu sayyara, mai tuka mota. Shi yasa sai ka ji an ce wa nasuqul mujrimina, za mu kora masu laifi ila jahannama. Shi yasa sai a ce wasiqal ladzina kafaru, za a kora kafirai. To ran nan kawai sa'iqun, ga mai kora ran, wa shahidun, halarce da shi, kana bullowa kabari sai ta sake kai ce muje.
Subhanallah.
Allah kare mu.
Sai ya ce mana karfinta.
لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد.
Yana ta sake ka sai ya ce maka ai laqad kunta fi gaflatin min haza, ka kasance kana cikin rafkanwa game da wannan rana.
Ta ƙare.
To yau fa kashafna anka gida'aka, kwamban nan ta idon kai za mu yaye maka ita. Fa basaruka yau, ganin ka a yau, hadidun, mai kaifin gaske ne, ba wanda ya ka gani yau. Fa yau za ka ga komi yau. Mu je.
Gaskiya ta bayyana.
Yaya?
وقال قرينه هذا ما لدي عتيد.
Wa qala qarinuhu, abokin nashi da ya zo sai ya ce haza ma ladayya atidun, wannan shine halarce gaba gare ni gashi. Yaya?
ألقيا في جهنم كل كفار عنيد.
Ya ce to alqiya fi jahannama, ku jefa shi jahannama, kulla kafarin, duk wani kafiri, anidin, mai taurin kai, ku wurga shi jahannama, ka a tsaya wata wata. To ina yawon kuma? Mu je yawon ba.
Magana ta kare.
Ba mu ji ka tsaye wajen Nuhun ba kuma. Kana yi tawa kabari ga yadda ta kaya.
Yan san banza ne. Wahalalli kuma.
Kai, idan annabawan aka fara tada kiyama, farkon waɗanda za a fara bincika, Allah ca zai a kawo annabawan in bincike su.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Ana isowa ca za a yi waji'a bin nabi'ina.
وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون.
Za a ce waji'a bin nabi'ina, za a zo da annabawa, wa shuhada'i, da shahidan da aka kashe wurin yaƙi, wa qudiya bainahum bil haqqi, za a yi masu hukunci na gaskiya nan take, wa hum la yuzlamuna, ba a zalunta su.
Gaskiya ne.
Zowa za a yi da su, su ma a yi masu hukunci, magana ta kare. Fala nas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Da an zo da magana annabawa, annabawan suna halarce, za a fara bincika a Isa tukuna.
Haƙiƙa.
Iz qala Allah ya Isa ibn Maryam a anta.
وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟
Allah zai ce ya kai Isa dan Maryam, a taron kiyama fa za a ce a anta qulta lin nasi ittakhizuni, kai ne ka ce, kai Isa da bakinka ka ce mutane su riƙe ni, ni Isa, wa ummiyar da inna ta, ni Isa, min dunillahi, kuma bayan Allah?
Bai faɗa ba.
Yaya zai ce?
قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق.
Sai ya ce Allah tsarki ya tabbata gare ka, bai kamata gare ni in faɗi abin da ban da haƙƙi kan shi ba, haƙƙin bauta ba nawa ba ne ai, ba ni da haƙƙi na bauta mani. Yaya?
إن كنت قلته فقد علمته.
Zai ce amma Allah wannan shari'a mai sauƙi ce, kai ne alimul gaibi, in na haɗi ka sani. Yaya?
تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك.
Duk abin da ke raina ka san shi Allah, ni kuma ban san abin da kake nufi ba. Yaya?
إنك أنت علام الغيوب.
Allah kai ne mafi yawan sanin abin da ke ɓoye. Yaya?
ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم.
Zai ce to ga su dai gaban ka Allah, ni ban gaya musu komai ba sai dai abin da ka umarce ni, cewa su bauta wa Allah, shine ubangiji na kuma shine ubangijin ku, ku kanku, ba abin da na gaya muku sai haka.
وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم.
Isa zai ce ni lokacin da nake cikin su ina mai shaida akan su tunda ina nan abin da ya faru, amma bayan na mutu fa.
فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم.
Amma lokacin da ka kashe ni, kai Allah kai ne mai tsaron su, kai ka san halin da suke ciki. Yaya?
وأنت على كل شيء شهيد.
Domin kai Allah kana halarce, kai ne mai shaida akan komi.
إن تعذبهم فإنهم عبادك.
Sai ya ce to in tu'azibhum, in ji Isa, in ka musu azaba akan laifin da suka yi, fa innahum ibaduka, bayinka ne. Yaya?
وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم.
In ko ka gafarta musu, to Allah kai ne mabuwayi kuma kai ne gwani, dan haka hukunci naka ne Allah. Sai Allah ya taka wa Isa burki ya ce to magana in tu'azibhum fa innahum ibaduka wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim, yau ba ita bace, ya abun yake yau?
قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم.
An bar Isa yana ta zuba labari. Qala Allah, sai Allah ya haza yawma yanfa'u sadiqina sidquhum, yau rana ce ranar da gaskiyan mai gaskiya za ta yi masa amfani, ba ranar ceto ba ce.
Ina masu jiran Isa ya dawo?
Ina masu Isa ya dawo? Isa ya fita kanshi.
Ya wuce.
Qala Allah, sai Allah ce haza yawma yanfa'u sadiqina sidquhum, wannan ranar da gaskiyan masu gaskiya kawai gaskiya za ta yi musu amfani ne kawai. Dan haka waja'at kullu nafsin ma'aha, da an ce alqiya fi jahannama kullu kafarin anid manna'in.
مناع للخير معتد مريب.
Manna'in lil khairi, mai yawan hana alkhairi shine mugun bawa, mu'tadin mai ƙetare iyaka, muribin mai shakka Allah. Allazi ja'ala.
الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد.
Shine wanda ya sanya abokan tare, ya sanya wa Allah abokan tarayya na daban. Sai a ce to fa alqiyahu, ku biyu nan ku jefa shi fil azabi shadid, cikin azaba ashadid mai tsanani, Allah shi kare mu.
قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد.
Qala qarinuhu, sai abokinsa wanda yake dorawa laifin shi ya halakar da shi, sai ya ce rabbana, ya Allah, ma abagaituhu, ni ban ƙetare da shi iyaka ba, walakin kana fi dalalin ba'id, sai dai dama yana cikin bata a zahiri. Ba mamaki a rayuwar duniya kana ganin wani shine abokinka, shi ya maka salan lalacewa, to lahira kai korafi ka ce ai wane ya halakar da ni, wannan ba ta aiki, ba ta yi kawai. Ko yanzu in aka kama ka da kayan fashi ka ce to tsakani da Allah wannan fashi ni ba aiki na ba ne, akwai wanda ya bata ni. Sai a ce to sai gida ka ce ma wancan ya zo, sai a ce to je ka gida ka takarda ka je ka kai ma wancan ka ce ya zo mana kiran shi tun da shi ya bata ka, kai kuma ka ce harkar ka. To wannan yadda ka san ba ta aiki duniya, to lahira ma ta yi haka. Ba magana ka cewa ne halakar da kai.
Kare.
Yanzu a nan garin idan ka san kana da buƙata ta kuɗi, ga ka cikin abokanka kuna zanne, ziyar sai ga ka miƙe tsaye. A ce ya aka yi? A ce Allah dutsen maza ne. To ya aka yi baka biye ma abokanka kuka zanna ba? Ai inuwa da daɗi, ka zanna inuwa mana. Ai cikin garin ku akwai waɗanda ba su noma, ka biye musu ku zo inuwa ku zanna mana. Da ka san wannan ba ta yadda kai a kai ko na ka tafi dole ka ta hawaya. Ga zama da daɗi, hira da daɗi, labari da daɗi, tsegumi da daɗi, kana kallo kamar tsegumi ka tai gona.
Wahala ba daɗi.
Eh?
Wahala ba daɗi.
Da ka ji ta mazahi Abuja kai.
Gaskiya.
To tunda haka ne lahira ma ba ta ci ka cewa ne ɓadda ka. Allah zai ce qala la taftasimu.
قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد.
Qala, sai Allah ce la taftasimu ladayya, kada ku yi husuma nan gaba gare ni, ba a jayayya na. Wa qad qaddamtu ilaykum bil wa'id, na gabatar da ku a taimakon azaba, wannan surutu bai yi. Ma yubaddalu
ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد.
Allah zai ce ma yubaddalu alqawlu ladayya, ba a canza magana na. In an yi ta an yi kawai. Wa ma ana bi zallamin lil abid, ni ba da zalunta bayi. Nan ba a canza magana. Yawma yaqulu.
يوم يقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد.
Bayan an afka kafirai wuta, yawma wuni ne Yaqulu li jahannama, shi Allah zai ce wa jahannama, a wata kira naqulu li jahannama halim tala'at, shin kin cika ke wuta? Wata qulu, ta ce hal min mazidin, Allah akwai ƙari ne? Yaya wanda ya faɗa haka ya koshi kuwa? Duk wanda ka ce ma wani abincin da ka koshi kuwa, ya ce akwai ƙari ne? Ko sauran wuri.
Wurare.
Gaba.
وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد.
To kaji an kawo wuta, dama an ce wa ji a yau izin bi jahannama, za a zo da jahannama. To an kasa kasanta an bata. To ta ce kuma da saura. Ya al'umma, yadda hisabi yake, akwai wanda yake kallon abun wani abu ne daban. A'a, shi wuri ne, mahaɗa ce za a yi, kowa wannan mahaɗar zai zo, kuma duk abin da ka san za a yi hisabi nan za a kawo shi. Su mutanen nan za su zo a yi masu hisabin, aljannan ma nan za a kawo ta, wuta ma nan za a kawo ta, ba wani wuri za a ba. Nan da ka gani sararin nan, nan za a yi lahira, nan za a yi hisabin, ba wani wuri za a ba. Eh, a'a, za a yi gudu, za a yi gudu mana. Yawma idin yattabi'una da'iya la iwaja lahu wa khashi'at al-aswatu lirrahmani fala tasma'u illa hamsan. Mahaɗai nan za a zo a haɗu, kowa nan zai zo. To wannan ƙasar da sama fa ya za a yi abun? Canza su za a yi, yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat. Akwai wanda yake ganin kila wani wuri ne za a ko a je, ba inda, nan inda kake nan za a yi komi. Eh, to ko gidan Kudus suka ce za a yi ko Allah zai ga taro.
Ai bai ɗaukewa.
To wannan wuri da ka gani kawai, wannan sama ita ce za a naɗe. Yawma naɗwi sama'a ka tayyi sijilli lil kitab kama bada'na awwala khalqin nu'iduhu wa'dan alaina inna kunna fa'ilina wa laqad katabna fi zaburi min ba'di dhikri anna al-arda yarithuha ibadiy salihun inna fi hadha la balaghan liqaumin 'abidin.
Gaskiya ne.
Idan aka naɗe ƙasai, sannan ita ma sama a naɗe ta. Wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al-qiyamati was samawati matwiyatun bi yaminihi subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Za a naɗe sama a naɗe ƙasa. To shine yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawati. Za a canza wannan ƙasa ne a canza sama. Sannan bayan an canza ƙasa an canza sama, sai a zo da wutai, sai a zo da aljanna, sai a zo da bayin, sai a yi kason, sai a sa 'yan wuta. Wa uzlifatil jannatu lil muttaqina, sai a kusanto da aljanna ita ma ga masu tsoron Allah, gaira ba'idin, ba nisa. A ce haza.
هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ.
Wannan shine abin da ake maku alƙawari li kulli awwabin, ga duk mai mai da lamari ga Allah, hafizin, mai tsare dokokin Allah. Man khashiyar rahman.
من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب.
Duk wanda ya ji tsoron Allah a ɓoye, ya zo da zuciya mai mai da lamari ga Allah, sai a ce
ادخلوها بسلام.
Za a ce to ku shiga aljanna bi salamin, da aminci, ku shige ta da sallama, ku shige ta da sallama. Sai a ce yaya?
ذلك يوم الخلود.
Zalika yawmul khulud, yau rana ce ta dawwama, in an shiga aljanna ba a fita. To ko ɗan littafi wannan magana ba su karyata ta ba, sun tabbatar. Eh, amma wuta da yake wahala ce, sai suka ce a nan babbaka kaza za, amma aljanna ban taɓa ji ko da wasa mutum ya ce to ita ma aljanna in ka sha daɗi na daidai aikin ka sai a hidda ka.
Wane mutum?
Ai san banza ne.
To ya al'umma, duk wani littafi da zai baka labarin lahira yaudara ka zai yi. Shi fa wanda zai rubuta ya faɗi labarin lahira, uwar shi fa ta ga uban shi ta ce tana so, aka haihai, aka yi naƙuda kafiri, ya zo sai ya je zai ba da bayanin lahira. To ina ya santa?
Bai santa ba.
Matsiyaci.
Asali fa gwada mai alif aka ce wannan shine alif, bai san shi ba sanda ya zo. Aka ce wannan kuma shine ba. Kuma bai da inda zai samu wani ilimi na bayanin lahira sai cikin Qur'ani.
Dole.
Tunda ai ba hanya.
Tunda ba a zuwa a dawo. To ya kuma muka ga wata doguwar takarda an yi bayanin lahira, ba Qur'ani ba ne, kawai surutun wani ƙato ne. Ina ya san lahira balle ba da labarin ta? Haka ƙetare iyaka ai.
Gaskiya ne.
Amma kuma in aka faɗi kalmar Qur'ani sai ya ce ai duk Qur'ani ba kaza, kuma fa bai san Qur'ani ba.
Uban shi bai sani ba.
Eh.
Uwan shi bata sani ba.
Lallai bai tashi gani ana yi gidan.
Saboda Allah malam, in dai ni ba na karanci son rai ba, baka taba zuwa kasuwar Dutsen Ma ba tun da kake duniya, baka san inda take ba. Kawai ana labarin sai ka ce ai ina, ai kasuwar Dutsen Ma ba a sai da shanu, ba ka da shanu. Kuma ga 'yan Dutsen Ma zanne, su sun san inda kare take. Saboda Allah in suka ƙyale ka sun kyauta. To mu yanzu gwargwado mun san Qur'anin nan, gwargwadon iko, ba alfahari. Kai kuma baka san Qur'ani ba, sai ka zo kana cewa ba kaza cikin Qur'ani, kuma abin da kake faɗi mu mun san inda yake. Saboda Allah mun yi shiru. Dole ne ai mu ce qawaidi ƙarya ne, Akhdari ƙarya ne, Ishmawi ƙarya ne, Izziya ƙarya ce, Risala ƙarya ne. Duk hadisin duniya da shi da jarida ta Daily Trust uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, ba bambanci. Duk wanda ya karanta shi ya aikin banza. Istighfari da salatin Annabi. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Allah ka sa aljannar Firdausi ta zama makoma a wurin mu. Ina muke da karatu? Ina ma sabi? Ina muke da karatu?
Ranar Alhamis jibi kenan muna da karatu ɓangare.
Ranar Alhamis jibi in Allah ya kai mu muna da karatu ɓagagade. Da satin da ya wuce za a yi shi, akan wasu dalilai ya koma ranar Alhamis mai zuwa in Allah ya yarda. Na'am.
Sai ranar.